اللهم صل على سيدنا محمد صلاة عبد كلت حيلته ورسول الله وسيلته فأنت لا يا إلهي ولكل كرب عظيم. أيضا سورة إلى وفرج عنا وأنا فيه بسير أسرار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومنا لهدي nawa 21 ga watan 4 2019 da za mu tashi darasi na 8 cikin littafin Nahwul Wadih na biyu da Kitabuz Zuhd, inda za mu tashi babu mai magana akan menene al-i'rabul muhalli. To shi kuma za mu ji yayi can mun koro bayanai tun daga menene tun daga filil mutal muka shigo mabni wal mu'raf, muka tsallako anwa'ul gina, muka tsallako anwa'ul i'rab, muka zo muka yi ahwalu bina fi'il madi, bina fi'il amr, bina fi'il mudari. Sai me kuma shine yanzu za mu ne al-i'rabul muhall. Ƙa'ida ta ce me? Al-ƙa'ida idza waqa'at kalimatun mabniyatun fi mawdi'in min mawadi'ir raf'i aw an-nasbi aw al-jarri aw al-jazmi la yataghayyaru akhiruha wa yuqalu innaha fi mahalli ar-raf'i aw an-nasbi aw al-jarri aw al-jazmi ala hasbi mawdi'iha fil jumla. Idza waqa'at, idan kalma ta auku kamar ta kasance ko mabniyatin ginanna ce, tunda misali daman mun san bambanci tsakanin al-mabni wal mu'rab. Al-mabni shine wanda halinsa baya candawa, al-mu'rab shine kuma wanda yake canda. Yanda kalmar take a farko haka za ganta a tsakiya, haka za ganta a ƙarshe, ko da wani abu zai same ta yanda take haka take. Shi ake kira da ita ake kira da mabniya. To idan kalma mabniya ta kasance fi mawdi'in a wani guri min mawadi'ir raf'i, a wajen da a ƙa'ida rufa ake, awun nasbi, ko kuma a ƙa'idar gurin ka kamar a ƙa'idar gurin nasba ake, awul jarri, ko kuma a ƙa'idar gurin kisra ake, awul jazmi, ko kuma a ƙa'idar gurin ɗauri ake, la ya tagayyaru akira. Yace to ko da ka ganta irin nan wajen ƙarshen ta fa baya candawa. Ba za ka a ai so nan wajen a ƙa'idar shi rufa ake, saboda haka bari ka yi wa kalmar rufa, ko kuma ka yi mata fata, ko ka yi mata kisra, ko ka yi mata ɗauri. A ba ruwanka da ita, saboda me? Ita mai mabniya ce. An gane? Wa yuqalu innaha fi mahallin rafi, sai dai in ka tahi li'irabi idan ka zo wajen sai ka ce kalmar nan kaza mabniyatun amma fi mahallin raf'i, mabniya ce to amma kuma a mahallin da ake yin rufa, ita dai ga ta yadda take haka take. Awun nasfi, ko kuma mabniya ce daman ba ta canza amma ta zo ne a gurin da ake yin fata, ko kuma mabniya ce ta zo ne a wajen da ake kisra, ko kuma ta zo a wajen da ake yin ɗauri, ala hasbi mawdi'iha fil jumla, a gurin da ta zo a jimlar. To sai ya ce al'amsula misalai. Malam ya ce anta rajulun muhazzabun, anta rajulun muhazzabun. To mu kalla nan, anta a ka'idar gurin mubtada ne. Shi mubtada menene? Ismun. Shi kaga suna ne ko? Me alaikum assalam.
Suna ne ka gani mai rufa wanda yake zuwa a farkon jumla, haka ne ko? To amma kuma sai aka ce nan anta, kuma ga ta da fata. Ka gane in ka tahi li'irabi sai ka ce anta mubtada, ka gane, marfu'un fi mahallin rafi. Anta din ita a misali mubtada ne, amma kuma ta kasance mabniya fi mahallin rafi. Amma kaga a ka'ida kaga sai ka ce antu. Eh, kaji ko baki ma bata yi daɗi. Rajulun ka kuma shine kuma nan habar mubtada. Anta rajulun Muhazzab, kai mutum ne mai tarbiyya. Sa'adtu haula'i masakin, na taimakawa waɗannan miskinan. To haula'i a nan menene? Maf'ulun bihi ne. Sa'adtu fi fa'il, haula'i maf'ulun bihi. To shi kuma maf'ulun bihi ismun marfu, ismun mansubun wa ga alayhi fi fa'il, suna ne mai rufuwa wanda aikin ne ake faɗa mu. To amma kuma sai ka ce haula'i kamar da shi kuma da kisra, saboda me? Haula'i kalma ce mabniya amma fi mahalli ne nasbi. Ita can anta mubtada ne fi mahalli maza? Fi mahallin rafi. Anta kaga mabniya ce amma kuma ta zo matsayin mubtada fi mahallin rafi. Ha'ula'i maf'ulun bihi ne mansubun, ka gane, amma kuma ya kasance a misali ne mabniya ce. Ha'ula'i da mun ga ganta a farko take. A ha'ula'i in ka ganta a farko za ka yi mata kisra, tsakiya ma haka saboda mai, ƙarshe ma haka saboda mabniya ce. To Allah ga wata malam, akwai inda ta taɓa zuwa ha'ula'u ha'ula. To sai ya ce nan la tashribanna al-ma al-kadr. To a mun fasara can sa'adtu haula'il masakin, na taimakawa waɗannan miskinan. A ɗaftu ko a ɗaftu ala hadhal marid, shine na ba da adafi yin taimako shi ma ko kuma na tallafa akan wannan mara lafiya. Ka gane? A ɗaftu kaga shi ma fil fa'il ne ala harfi jarri, ka gane? To haza a ƙa'ida abin da ya zamanto hazi, to amma haza da yake mabniya ce, ka gane? Sai ka ce da shi mabniyin fi mahallin jarri, saboda me? Ala idan ta zo abin da ke gaban min wa ila fa min wa ila ina ruful jarri ka kaulika min hizi ila kitabun, haka haka kitabun ila wa shari wa an wa ala min haka kaulika sirwa in hadarta ila ammari fasalu an amri. To sai ce na ƙarshe na taimaka wannan mara lafiya. La tashirbanna al-ma al-kadr, kada ka sha ruwa mai wanda yake gurbatacce ko gare gare. Albaz bincike kalmata anta, ya ce kalma anta a farko fil misal al-awwal, amsal farko mubtada ce, walam tuzhar alaiha dhamma, amma kuma ba ga rufu'a ba. Shi kuma mubtada suna ne mai rufu'a wanda ya zo a farkon jimla. Li'annaha mabniya, saboda mabniya ce. Walau anna isman mu'arraban halla Muhalla la kana marfu'an bid-damm. Ake amma da wani sunan ne ba anta ba, da ka gan shi da rufu'a, kamar me misali at-tabibu nazifun, ko mubtada da kabari. Alma'u to dayirun. Alaikum. To haka sai ce wali zalika, saboda haka yuqalu fi irabiha, an shi nan. So wali zalika, saboda haka yuqalu za a ce fi irabiha, idan ka zo li irabin anta, innaha mabniyatin alal fatai fi mahallin rafi. Anta mabniya ala rafi fi mahalli, a mabniya ala fatai fi mahallin rafi. Anta za ga fata ce akan ta, amma me fi mahallin maza? Rafi, saboda wajen mubtada ne, mubtada ko ismi ne marfu'i. To amma saboda ita mabniya ce, dole hakan nan za a ganta a ƙyale ta. Sai dai irabin nan ka zo wannan din sai ka faɗa a mahallin rufa'a take, amma kuma dai mabniya ce. Wa kalmatu haula'i, kalma haula'i fil misal sani na sa'atu haula'i masakin, misali na biyu.
Maf'ulun bi, maf'ulun bi, walam tuzhar alayha fataha li'annaha mabniya, amma kuma za a ga ba a yi mata fataha ba saboda ita mabniya ce. Walau anna isman mu'arraban halla mahalla la kana mansuban bil fatih, da wani sunan ne ba ita ba, inda suna ne mu'rabi wanda yake candawa, da an mai fata. Walizalika yuqalu fi irabi, idan ka zo li irabin zaka ce sa'adtu fi'il fa'ilu haula'i, ka gane? Sai ce ka ce mabniyatin ala kasri fi mahallin nasbi, ita haula'i mabniya ce akan kisra haula'i, amma mai fi mahallin nasbi, a waje wanda ake yin fata. Waliza wali hadha sabab, saboda wannan dalili ne yuqalu fi i'rab kalimati hadha, kamar nan ababtu ala hadha al-marid, to hadha din fil misal salis, a misali na uku, innaha mabniyatun ala sukun, hadha a nan hadha hukuncin ta mabni ne ala sukun saboda zuwan ne a innaha mabniyatun ala sukun, halinta haza shi wannan alifin ai sukun ya ne ko, amma fi mahallin jarri ta zo ne a guri na jarra saboda me? Zuwan harfin jarri ko, gashi ma ya faɗa masbuqatin bi harfin jarri, saboda harfin jarri ya riga ya. Wa fi i'rabil fi'l, idan ka zo li i'rabin fi'ilin zaka ce sai na kamar sun rage wani abu, akwai magana ana. Wa fi i'rabil fi'l, idan ka zo li i'rabin zaka ce duk sun yanke ko so to abin da dai zaka ce innaha mabniyatin ala sukuni, ka gane, amma me fi mahallin jarri. Anan naka akwai? A akwai, kama gani. Abinda dai muka faɗa shi ne, sai dai larabcin ya saba. Innaha mabniyat ina wa fil i'rab al fi'l, shi ma bai faɗa ba, amma ko ya dora ne da bayanin wancan. Amma ko in ka zo i'rabin zaka ce ita mabniya ce ala sukuni, amma me fi mahallil jarri. Wa fil i'rab al fi'l, idan ka zo zaka yi i'rabin wannan fi'li la nami tasharabna ko fil misal al akhir, a misali na ƙarshe, innahu mabniun ala al fatahi, an gine shi ne akan fata fi mahallil jazmi, amma a waje na dauri, saboda me? Libnaihi wa dukulihi la, idan mun manta la tana daga cikin hurufi nasbi, saboda me? La din annahi ya ce alai, wacce take hani ne a gare shi. Maksud na karatun namu na yau, idan kalma ce mabniya ta zo yanda take haka, ko ta zo a farko ko a ƙarshe ko wannan, ba za ta canza ba. Amma sai dai in ka zo za ka yi lirabi, za ka ce me ita ɗin nan, za ka faɗi mahallin nata. In mahallin rafa'i ne ta zo kuma ga ta kuma an mata fata, sai ka ce kaza ɗin nan fi mahallin rafa'i. In mahall na ko nasabi ko jazami ko ma dai kuma ko jarri, wahalin majaran. To shi kuma za mu tashi harfi na nawa? Wannan harafi dalin ne? To akhi qad dala lubusuka fil fasadi wa bi'sa zadu zaduka lil ma'adi. Akhi qad dala lubusuka fil fasadi wa bi'sa zadu zaduka lil ma'adi. Saba minka al fuadu falam tazighu ko wa khuzta ila mataba'atil fuadi. Saba minka al fuadu falam tuzighu wa khuzta ila mutaba'atil fuadi. Wa qadatka al ma'azi haythu sha'at fa'alfatka امرئا أسس القيادي. وفادتك المآسي حيث شاءت فألفتك امرئا أسس القيادي. لقد نوديت للترحال فاسمع ولا تتساممن أنا المنادي. لقد نوديت للترحال فاسمع ولا تتساممن أنا المنادي. كفاك مشيب رأسك من نذير Yugalibu launuhu launan siwadi. Kafaka mushibu ra'sika min nazirin yugalibu launuhu launan siwadi. Akhi, ya kai ɗan uwana, kad ɗala lubufika fil fasadi. Haƙiƙa kasancewarka ko zamanka kana ta ɓanna fa yayi yawa. Wa bi isa zadu, tir da guziri, guzurin nan wanda ya zamanto zaduka guzurinka lil mi'adi na komawa ka lahira. To guzuri a misali ya zamanto lubusuka ne fil fasadi. Guzurin da kake a misali na zunubai ne. Sai ce to tir da wannan guzurin da kake yi, da kake tunanin a misali shi zaka tsinka a ranar alkiyama. Tunda dai a misali daman Imam Ali ya gaya mana, la dara lil mar'i ba'da al maut yaskuna illa allati kana qabla al maut baniya. To abin da kake gina din qabla al maut sai zaman to me fasadi ne. To sai ce wa bi isa zadi zadika lil mi'ad. Fa in banaha bi khairin khaba maskanuha, in bana bi sharrin khaba baniha. Allah ya sa mu gina da khairin. Saba min kal fuad falam tazighu. Yace zuciyarka ta karkata zuwa gare ka, misali ta kama abin da yake wanda ba daidai ba, amma kuma falam tuzighu, baka jawo ta ba ta dawo aikata wanda abin da yake na alkhairi. Wa khuzta ila mutaba'atil fuadi, ka karkata zuwa bin abin da zuciyarka ta raya maka. Shine sai nan ya ce ila ba'atil qalbi ko wa hiya la ta'muru bil khair, ka karkata zuwa biyayya zuciyarka, ita kuma ba ta umarni da alkhairi galiban a mafi yawan lokaci. Wa inna ma ta'muru bis su, tana umarni ne da mummuna. Kauli ta'ala, saboda Ubangiji na cewa innan nafsa la'ammaratun bisu, hakika zuciya tana umarni da mummuna. Ko illa man rahimu rabbi, ko Allah ta'ala, sai wanda Allah ya ji kansa. Allah ka sanya mu cikin su, Allah ya sa mu ƙarfin zukatan mu. Amina. Wa qadat kal ma'asi haisu sha'at, zunubai suna juya ko suna tafiyar da kai haisu sha'at, inda suka ga dama. Yau da an fito da sabon wani abu da za a samu guzuri na zunubi, sai ga mutane can suke rere zuwa gare shi. Haisu sha'at, inda suka ga dama. Fa alfatka mriyan usasul qiyadi, zunuban nan suka same ka, zunuban nan suka mai da mutum usasul qiyadi. Shine usas kamar a misali abu da yake mai sauƙi na alqiyadi, shine wannan juyawa, kamar me ake cewa da raƙumi da akala, kaga sai inda kai da shi. To tunda zurban nan suka ga in aka ce da kai ga sabon abu an buɗe wa'inda za a ɗebi su zunuban, can mutum yake hara. To saboda haka ko da yaushe ga wani sabo ya bulla kayi can, ga wani sabo ya bulla kayi can. To ne me ake cewa wasu sulqiyadi, mutum a misali linzami mai daɗin juyawa, eh, raƙumi da akala. Haka ma ake cewa da mutum ko idan ya zamanto ya mijinta ce, ko kuma wasu mijin kanta ce ma suke zama. Laqad nudita, haƙiƙa ana kiranka littir hali fasma, shine zuwa mutum ya guziri na alkiyama. Saboda haka mutum kada na mutum ya saurara. Ana kiran mutum ya zamanto ya yi guziri na alkiyama, fasma, saboda haka saurari wannan kiran da ake maka. Wala ta tasama man, kada ka zamanto samim, kurma ake cewa ku? Eh, kurma Hausa ce wani lokacin daukewa take. Wala ta tasama manna Min anal munadi, kada ka zamanto ka kuramci daga cin kiran mai kiran nan naka. Malamai suna cewa ana ɗaukar maganar malami ba aikinsa ba, ko haka ne algawata malam? To amma me gaskiya?
Aikin malami ya fi kira.
To in kuma ya zamanto baya aiki kuma da kiran nasa ba.
50%.
To kaga shikenan. Ki aiko astaghfirullah azim. Ni wannan da iya tabbata da na karanta muka karanta tare da ku da ni ma ina aiki da ita. Da tuni ba zama wani dan ƙaramin sufi ba. Allah sai dai ku rinka gani a saman bishiya. Wani kwanaki wani ya yi hoton na ya sa Facebook. Eh, ga ina saman bishiya. Na yi tajalli. Eh, saura kawai kenan ne. To sai malam ya ce duk wannan abin da nake gaya maka ka faka mushiwara suka min naziri. Ya ishe ka mushib shine a misali furfurar kanka ta ishi me ake cewa mai gani. Yanzu a misali ni bakin gashin ma yanzu bai gama zama a kaina ba. To yanzu misali idan na ga irin tsofaffin nan namu gobe da safe na ga kan nasu ma yanzu ya zama fari tas. Kaga ai ya kamata a ce mutum yayi wannan furfurar ta zama mu izina. Mai faɗa na cewa wa ma halatuna illa salasu, duka abin da ake a duniyar nan abu uku ne. Shababun summa shaybun summa mautu, wa akhiru ma yusamma al-mar'u shaykhan wa yatluhu min al-asma'i mautu. Shabab daga ƙuruciya ne, summa shaybu sai tsufa, summa mautu sai mutuwa. Yace wa akhiru ma yusamma al-mar'u shaykhan, ƙarshen abin da ake cewa da mutum a ce da shaykh tsoho, to wa yatluhu min al-asma'i mautu. Da an gaya maka Shehu, daman a ƙa'idar Shehu shine wanda sai dai a tashe shi sai a kwantar da mutum ya a Hausar ba ta kasance ya dagargaje ake cewa kawo ka rana a shanya a mai da kai inuwa bayan magarba. To wai tulumin lasma ya maitu, daga wannan halin sai dai kuma a ringa cewa da mutum ai ya zama maitu. Allah ya ba mu dacewa. To ina ya ce yugalib launahu launus suwai, wannan farin zai zamanto yarin jayi farin kan nan nasa zai zamanto yarin jayi launin bakin nasa. Sacin ai baki ne sitil, wataƙila ma har yana ɗan shafe-shafe, da fito yana ƙobo, yana ganin duk duniya ba kamar sa. To sai kuma ya zamanto launin su farin launin bayab ɗin galaba launin sawat. Allah ya ba mu dacewa. Wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, wanda muka yi daidai Allah ya ba mu lada. Sannan karratin ba da marratin muna yi wa malamin lale marhabun da wannan ziyara, Allah ya karɓa mana. Sayyidina wa nabiyina wa habibina Sheikh Ibrahim al-Mu'azzam al-ma'ruf bil mutawatiri, mutawatiri ko mutawatiri. To Allah ya saka mai da alkhairi. Inda ya zo lafiya Allah ya mai da shi gida lafiya da isa cikin lada. Mahaifinsu malam Allah ya inganta masa lafiya, Allah ya inganta masa lafiya. Mahaifiyar Allah ya ƙara mata karamar lahira. Allah ya kai ladan wannan karatun da muke zuwa kabarinta ga baki da dan alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Allah ya albarkanci zuri'arsa, Allah ya kula da gabansa da bayansa, Allah ya amfanar da mu da al'ummar musulmi ga baki ɗaya rayuwarsa dan alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu shine zai rufe mana da addu'a. Addu'a mu ko da yaushe Allah ya biya bukatun mu da masu mana wasiya da bukatunsu. Iyayen mu inda muke tare da su Allah ya saka musu da alkhairi, ya sa mu wanye da mu da su lafiya ga baki ɗaya. Sai me Allah ya biya bukatun mu na zahiri da baɗini, ya yayi mana abin da ke damu mu na jiki da na aljihu na alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam sai.
اللهم ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله نبينا والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. على محمد بن عبد الله خاتم النبيين وسيد المرسلين وإمام المتقين ورسول رب العالمين، داعي إليك بإذنك السراج منير عليه السلام. سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والله
موفق.